Man rabbuka da kake ganinta da sauƙi a duniya ne fa. A lahira aka ce maka man rabbuka, in fa ba wai ka yadda da Allah ba ne fa, ba za ka iya ba da amsa, dan ba munafunci a lahira. Abinda kai shi za ka faɗa. Nan ne sai kai ƙarya, a ce man rabbuka ka ce Allah, kuma ka tashi ka je ka bauta wani. A ce man nabiyuka ka ce Muhammad, kuma ka tashi wani yana baka doka ba annabi ba kana bi. Wa ma dinuka ka ce Islam, amma kuma in baka tuntuɓar musulunci a kasuwancinka da sana'arka da nomanka da kiwonka, ba ruwanka da musulunci sai ka zo masallaci. Amma da an tambaye ka man rabbuka ka ce Allah, wa man nabiyuka ka ce Muhammad, wa ma dinuka ka ce al-Islam. Amma kuma ba akan waɗannan ukun kake rayuwa ba, usulus salasa. To a lahira ba munafunci. In ba Allah kake bautawa bakin ka daurewa zai. Man rabbuka, idan ba Allah ka bauta ba sai bakin ka ya daure ka dinga ha ha ha. Wa man nabiyuka, in ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ba sai bakin ka ya daure ka dinga ha ha. Wa ma dinuka, in ba musulunci kai ba sai bakin ka ya daure ya dinga ha ha. Sai mala'iku su ce to dama wannan shine arzikin farko, shine tsiyar farko. Wanda ya ba da wannan amsa to ya shiga arziki, wanda ya ba da wannan amsa ba ya shiga tsiya. Da haka ka kalli makomanka ga ta can a wuta, yanzu a yi wayarin a dinga dan feso maka ita, kana jin ɗuminta da raɗaɗinta kafin a tashi kiyama. Wanda kuma ya da amsa a ce to kai dan aljanna ne, ga aljannar can ka hango ta, a ce za a dinga dan feso maka dan daɗin aljanna kana dan taɓawa kafin a tashi alƙiyama ka wuce.